Salatul Fati biyu.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وسلام على المرسلين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, inda an ce ba da wani dogon bayani ba, a taƙaice ba lokaci, sai yi sallama, sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa dukkan 'yan uwa murna da Allah ya raya mu ya sa muka ga ainihin wannan wata mai albarka. An yi da mu shekarun baya daban-daban, cikin rahamaniyar Ubangiji ya ba mu lafiya ya kamu wannan lokaci daidai yanzu gashi duk mun haɗu akan haɗuwa ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, ba abin da za mu ce sai dai in mun zauna mun ce mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sa aka yi da mu, ga mu muna zaune, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godewa Allah a bisa wannan ni'ima da ya yi mana, da ya haɗa fuskokanmu. Duk wanda kaga fuskarsa sai kaga wato yana cikin farin ciki da murna saboda albarkacin wannan wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ni dogon bayani zan yi ba dai, kamar yadda aka sani, idan aka ce maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallama, in kamar yadda izo mana da ainihin shehinmu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Sheikh Tijjani bin Usman, Allah ya ƙara rahama gare shi, yadda ya fitar yake ainihin wannan maulidi, sai ka ga in ka kasa shi gida uku, ka ce kashi ɗaya ainihi wato salati ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kashi na biyu zama cewa tarihin haihuwarsa ne da mu'ujizozinsa, kashi na uku ya zama nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ainihin wato wannan maulidi. To za ka iya cewa ka sanya yi daidai. Wannan abubuwa guda uku sun haɗe komai da komai na ainihin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za mu ce da wannan shehi namu sai dai mu ce Allah ya ƙara rahamaniya, ya ƙara masa yadda, ya saka masa da alkhairi, domin shi ya assasa ainihin wato wannan maulidi mai albarka a ainihin wannan lokaci, daga lokacin da ya fito tun wajejen 1942. Wato yau ga maulidi daga assas, shi ya assasa shi a nan Kano, mu dai iya saninmu wato, amma ga shi ya bazu zuwa duniya ko ina. Ko a bana da aka yi wannan maulidi na ainihin shehi, Allah ya ƙara masa yadda, wallahi ba a taɓa maulidi mafi cika da albarka da yawa da hidima. Ana cewa ana matsatsi ana kaza, idan ka zo gurin maulidin sai ka ga sannan ma ake arziki, sannan ake hidima da annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ni'ima da Allah ya ba mu, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa masoya shugaba na hakika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ku amsa ba. Kaga an san akwai mutane a wajen kuma masoya shugabanni, sai da neman ku kirari kusa da neman ku sallama. To da farko, kafin na fara cewa komai, idan sunan da ya faɗa za a kasa gane waye, don ya ɗan karkatar da sunan kaɗan. Mai kun ya ce akwa, sai ya ce aikawa.
Au, to afuwan.
Ka gane ko?
Sai Ibrahim Afa, sai ce Ibrahim Aikawa. Sunana Tijjani Ibrahim Akwa. Mafi yawanci da tije a nan idan an ce masu Malam Ibrahim Akwa za su san shi, amma da an ce Aikawa ɗin nan sai su rasa wanne. Ibrahim Akwa ɗaya daga cikin almajiran Shehu Sani Kafanga. To muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da waɗannan ranaku da darare masu albarka, wanda alhamdulillah da dararen da ranakun ana ɗaukan su ne a kwana 30. A kwana 30 ɗin ma da ba kwana 30 ba ne, duk da tije sun san da maulidin annabi a garin nan sau biyu ake yi. Ana yin sa a unguwar Ayagi da kuma Madabu. Duka manya sun san haka ake, kuma shi ma ran haihuwa da ran suna ake, kuma da rana ake. To alhamdulillah, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya yi alkawari, yau manzo Allah alkawari, wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatanka. Wannan ɗaukaka ambatan, tunda Allah Rabbul Izzati wal Jalal shine ya faɗa haka, to haka abin yake. Ɗaukakar ambatan manzon Allah ba za ta gushe ta tana ɗaukaka ba har abada, ba wai har duniya ta ƙare ba, har abada ne. Domin an je aljanna ma ɗaukakar ambatan nasa ne yake ci gaba da ɗaukaka. To sai zamana alhamdulillah da ana yi sau biyu kuma da rana. To Allah zai tashi ya nuna mana wa rafa'ana laka zikraka ɗin nan, sai Shehu Tijjani ‘yan mota da Shehu Sani Kafanga rahimahumallah suka tafi Kaulaha, suka je suka ga maulanmu Shehu Ibrahim Nyass, suka je suka ga yadda yake tsarin maulidinsa, yana zama da daddare ne ya wayi gari da safe. Saboda haka da suka dawo su ma suka ɗauka, tunda oga yana yi, suka ce su ma haka za su. Shikenan maulidi ya zama ana yin sa ran daren haihuwa da ran daren suna. To mutane da an san ba a fara maulidi in aka ce yau 1 ga Rabi'ul Awwal, shiru kake ji, biyu, uku, huɗu, biyar, har takwas, har 10, sai an ce yau 11, to sannan sai a zauna a gidan manyan malamai, sai a waye gari, to sannan sai kuma gari ya ɗauka. Ranar suna kuma sai ka ji an dakata, shi ma gidan manyan malaman ne za su sa su waye gari, to kuma sai a ɗauka a ƙarasa har zuwa 30 ga wata ko 29. To da an ce yau 30 ga Rabi'ul Awwal ko 29 wata ya ƙare, sai ka ji cik an dakata da maulidi. Allah ya ce ba haka nake so ba. Har wasu suna cewa to murnar maulidin annabi wata ɗaya. Allah ya ce ai ba wata ɗaya za su yi ba, wata 6 za su ringa yi suna maulidin annabi. Na tabbata za mu yarda da kanmu cewa yanzu maulidin annabi wata 6 ake ana yi. Idan kaga an saurara watan Sha'aban ne, shi ma kuma Sha'aban ba maulidin ake daina ba, shiri ake sake yi, za a sake koma wani sabon maulidin. Domin watan Ramadan maulidin annabi ne a cikin baki ɗaya. To muna godiya ga Allah da Allah ya sa muka zama mu ɗin nan mu ne al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana saboda girman annabi, ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Khaira umma, ku ne fiyayyar al'umma, mafi alkhairin al'umma a cikin kowace irin al'umma. Abin da yasa Allah ya ambace mu da khairu, saboda albarkar khairu khalqillah. Muna ƙarƙashin khairu khalqillah, ya ce kuma khairu ummati ne ukhrijat lin-nas, da aka fitar da ku lin-nas dan mutane saboda albarka annabi. Malamai suka ce akwai bambanci, ba aka fitar da ku daga cikin mutane ba ne, lin-nas ne, ba ukhrijat minan nas aka ce ba, ukhrijat lin-nas, aka fitar da ku dan mutane su amfana. Al'ummatan da suka wuce suna amfana da al'ummar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ranar alkiyama ta yi, ya tabbata cewa Allah zai tara annabawan da ya aiko su wajen jama'a, ya ce da su hal ballagatu, kun idda saƙo? Annabawa za su amsa su ce Allah min isar.
Su ma al'ummatai in aka tambaye su an isa muku da sako, abin da za su ce, sai su ce ma ja ana min bashirin wala nazir. Mu Allah ba mu ga kowa ba. Kasan kafiri a gaban Allah masu ya nuna ma kafiri. Sai ce wai ma ja ana min bashirin wala nazir. Mu Allah ba mu ga wani mai gargaɗi ba, ba mu ga wani mai bishara ba, ba wanda ya ya kira mu. Kasan su kuma annabawa sun fi kowa tsoron Allah, tare da cewa sun san gaskiya suka faɗa, hankalinsu in ya dubu ya tashi. Allah mun isar, al'ummatai su ce ba su isar ba. Sai Allah ya ce to kun ga kun isar kuna da shaida. Sai su ce annabawa ba, manzannin Allah masu daraja, sai su ce muna da shaida. Suwa shaida ku? Sai su ce ummatu Muhammad, al'ummar annabi Muhammad suna shaida. Sai mu zo ko sai mu zo sun ce ku ne shaida, mu ce Allah mu ne shaidar. To ya za ku yi shaidar su bayan mu ba tare aka yi zamani ba? To ai Qur'ani manzo Allah ne zai gaya mana. Mun ga inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Mun ga ga'ika ko mun ga irin fafatawa da suka yi. Qala ya rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara. Mun gani Allah wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum. Duk mun ga wannan labarin Allah. Mun ga wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, mun ga wa ila adin, duka mun gani a cikin Alqur'ani. To sai shugaba ta gaba a lokacin da ake ba da wannan shaida, to sai kawo kai shi kuma ya ce Allah abin da al'umma ta suka faɗa gaske ne, haka yake. Allah ya karɓi shaidar mu. Su kuma waɗancan al'ummatai da suka ƙaryata annabawansu a gaban Allah, Allah kuma ya musu azaba. To abin da zai daɗa burge ka al'ummar annabi, wato kiran nan a ce kun isar, Allah ba annabin da baya yi ba, har shugaban sai ya kira shi ya ce wani, ka san sunan girma ne da shi, ba a faɗa ba, sunan ina da girma, akan girmama shi da kyau. Ya ce ka isar da saƙo? Ya ce Allah kamar yadda ka umarce ni na isar. Sai ya ce da shi wane ne shaidarka? Sai ya ce Allah ne magana kuma ka nemi shaida. Sai ya ce to an karɓa, ni ne shaidar kai na Allah, shahidan ala nafsihi kenan. Kai ina ka taɓa jin mutum yau kansa shaida? To sai manzon Allah kuma inda zai wa kansa shaida din a gaban rabbil izzati zai yi, ya ce ni ne shaidar kai na Allah. Ya ce ka isa shaida ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya mana jinjina ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mun sanya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama kun zama ummatan wasatan duna al-anbiya'i fawqa al-umami, shine ummatan wasatan. Ba ku kai darajar annabawa ba, amma duk wani mutum ba annabi ba ne kasa da ku yake ko al'umma annabi. Shine ummatan wasatan, tsaka tsakiya ne ku. Duna al-anbiya'i fawqa al-umami, muka sanya ku zama irin wannan al'ummar litakunu shuhada'a 'ala an-nas, dan ku zama masu shaida ga mutane, su ne annabawa. Shi kuma manzon Allah ya zo yi muku shaida cewa shaidar ku haka take. To muka zama al'ummar wannan bawan Allah, al'ummar wannan yardajjen bawa, wanda idan ana zancen bawa to manzon Allah shine bawan Allah. Babu wani bawa a gaban Allah in ba manzon Allah ba. Shi isa a cikin Alkur'ani ma idan ka ji Allah ya ce bawa tsura, to manzon Allah yake nufi. Duk Qur'ani, duk masanin Qur'ani ya je ya binciki Qur'aninsa, in dai ga an ce abu kuro, an fahimta, to manzon Allah yake, ba kowa ba. In ya ce wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, to nabi Muhammad kenan, shine abdina. Idan ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami, bi abdihi yardajan bawansa Muhammad kenan. Idan ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, yardajan bawansa yake nufi. Idan ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, in ka ya ce abdi din yardajan bawansa yake nufi. Idan ka ya ce a walam yakfi fa'auha ila abdihi, Ma auha, yardajjen bawansa yake. Idan ya ce maka araita allazi yanha, sai ce abdan idza salla, to wannan bawan ake nufi shi kadai. In ya ce wa innahu lamma qama Abdullahi, an ji ko ya du'uhu kadu ya kunna alaihi, to Abdullahi manzan Allah kenan. Amma idan ba manzan Allah yake nufi ba, sai ya gaya mana, sai ya ce ba Muhammadu nake nufi ba, domin akwai bawa first class shine Muhammadu. Amma idan ba shi nake nufi ba, zan gaya muku. Sai ce isbir ala ma yaqulun wazkur abdana, sai ce Dawud. An gane ko? Dawud nake nufi. An fahimta? Sai ce wazkur abdana Ayyub izna da rabbahu anni masani shaytanu bi nusubin ma.